Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan kuma wata fasaha ce muhimmiya wacce Iran ta zo da ita, wacce kuma da Allah zai sa wato kamfaninnikanmu, ko in ce ƙasashenmu, jihohinmu su ɗauka su yi amfani da ita, da ta taimaka ƙwarai da gaske, musamman ƙasashe irin su wanda suke da bodoji, musamman irin jihohin da suke da alaƙa da boda tsakanin ƙasa da ƙasa, musamman bodoji da suke namu na inda ake ta ƙoƙarin shiga da kayayyaki, wasu ɓata gari ƙoƙarin shiga munanan kayayyaki daga Najeriya su shiga Nijar, ko kuma daga Nijar su shiga Najeriya. To in ya zama ko Najeriya ko Nijar, ɗaya daga cikinsu wani Allah ya sa ya iya mallakar irin wannan technology, to zai taimaka ƙwarai da gaske. Sannan a jihohi yadda ake safara, tunda dole ba za a shigo da shi ba sai ya zama akwai wato jihohi ta nan ake tsallakowa ana shigo da makamai. An sha suwa a kama makamai masu yawan gaske, to amma dai wasu sun riga sun wuce. To kuma da Allah ya sa su ma jihohi suna da irin waɗannan skanoni, wato wannan wata scanner ce, akwai guda ɗaya scanner tana iya scanning ɗin wato babbar mota, trailer ce da manya-manyan motoci. In ta wuce ta ciki, to ta yi scanning duk kayan da yake ciki, duk wani abu mummuna da wasu abubuwa da sauransu za a iya gani. Bindiga ce, bomb ne, menene, chemical ne da za a iya haɗa bomb da shi da wani abu, duk za a identify, a ce wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. A fito a buɗe, in buɗewa za a yi, a ga me abin da yake ciki don al'umma su tsira. Ɗaya kuma scanner za a ga ta hanyar ƙaramar mota ce, ita ma motoci ƙananu za su zo su wuce ta gurin lafiya lau. Sannan ga hanya nan wacce ta gate ta mutane ce, sannan kuma ga ta kaya irin kamar wacce ake gani a airport kenan. So wayannan abubuwa ne muhimmai, musamman su wayannan guda biyun na manyan motoci da ƙananan motoci, wanda an sha ganin an kama mutane da bamabamai, an kama mutane da bindigogi, an kama mutane da alburusai, an kama mutane. To in ya zama akwai wayannan, ina tabbatar da cewa Allah ya yarda za a samu afuwa. In ya zama hanyar wato yadda za a ce kamar wurin lodi na motoci da sauransu, ya zama su ma an wajabtawa masu lodi da sauran abubuwa, ya zama akwai amfani da irin waɗannan na'urori, zai zama an samu sauƙin wasu al'amura da yawa. Saboda in ya zama jami'an gwamnatin tarayya su an gansu ko kuma an haɗa baki da wasu, to za a samu wasu kuma ba a haɗa da su ba. Wasu jihohin su kuma ba a san, wato su ba san da wannan tsarin ba. Sai kaga Allah ya sa ba a samu a can ba, ba a samu a can ba, amma an zo wani gurin an samu. To wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Yadda na kalli zubin tsaron, kuka kalla za ku ga akwai scanner ɗin sama, kuma akwai kamar street light na solar. Wato street light na solar ɗin akwai solar a jikinsu, sannan kuma akwai kyamarori a jikinsu. Idan mutum ya shigo garin ko ya shigo ƙasar Iran da mota zai shigo ciki, za a yi scanning motar. Idan an yi scanning motar, aka ga motar an yi scanning ɗinta ba wani abu a cikinta, to akwai wani kamar wato kamar wani barcode ko wani nambobi ko wani abu da shi wannan injin zai yi printing. In yi printing, kamar sticker ce za a liƙa a saman wannan mota. Ana liƙawa a jiki, shikenan. Da zarar an yi tafiya, ya zo ya shigo cikin gari, yana zuwa junction na farko na cikin gari da zai fara shiga, to wannan wato kyamarorin za su haska wannan wato barcode ɗin ko kuma wannan sticker da aka sa masa. In sticker ta gaske ce, zai wuce normal. Idan sticker ta ƙarya ce, nan take daga wannan danjar za a tura bayanai, za a ɗauki hoton motar, a tura bayanai ga hukumomin tsaro cewa mota tana wuri kaza, daidai guri kaza, wannan motar ta shigo da wasu abubuwa ba ma'ana ba ta bi scanner ba, kuma ta ɗauko sticker ta ƙarya. Shikenan, kawai sai dai mutum ya ga an kewaye shi, an kama shi, an ce fito, a je a buɗe kaza, a je a duba abubuwa a gani. Shikenan, sai a haka za a ta fito da masu laifi. Sai ya zama shigo da kayan laifi ba zai yiwu ba. Shigo da in an mutum ya iya tsallakewa, ya bi ta hanyar ya shiga jihar, misali ya bi ta Kano, ya shigo Kaduna, ya shigo Kano, to ba zai iya tsallakawa Sokoto ba, ko ba zai tsallaka Katsina ba. Katsina za a yi tare shi. In ya tsallake Katsina, Zamfara za a tare shi. In ya tsallake Zamfara, za a tare shi a Sokoto. In ya tsallake Sokoto, a Kebbi za a tare shi. In ya tsallake a Sokoto, ya je boda, ga shi nan, nan ma za a tare shi a boda. To in ya samu wa'annan abubuwan, zai zama wato an ƙara tsananta hanyoyin yawo da wato makami, zai zama an tsananta ƙwarai da gaske, an tsananta ƙwarai da gaske. So wayannan da Allah ya sa su gwamnoninmu da shugabanninmu a tsaron ne 100% a gabansu.
Zai zama misali kamar, bari ba da misali da Kano, zai zama Kano ta gabas, Kano ta gabas hanyar Wudil kenan, Kano ta yamma hanyar Gwarzo, Kano ta kudu wato hanyar Zaria, Kano ta arewa hanyar Katsina. Zai zama da akwai tollgate dama. To wannan tollgate din sai a buɗa su, a checkpoint mai ƙarfi, sannan a saka wayannan skanonin. Duk wanda zai shigo da wannan, duk wanda zai fita da wannan, duk wanda zai shigo za a liƙa mai wannan sticker cewa an san da shigowarsa. Tun daga kan junction din da ya je za a haska shi a tabbatar da haka ne ko ba haka bane, haka ne ko ba haka bane, haka ne ko ba haka bane ba. Wani lokacin ma yan KAROTA ko yan jami'an tsaro, yan security guard ɗin nan, zai zama suna yawo da scanner a hannunsu a danja, su haska su gani. Mistakenly suka ga wannan ba daidai bane ba, shikenan mutum ya zama suspect. So in muna haka zai zama muna ta fito da hanyoyi, muna ta fito da hanyoyi. Sannan kuma wannan street light da kuke kallon su na solar, bayan suna street light kuma at the same time da kyamarori a tare da su. Kyamarori ne da suke ganin komai. To da Allah ya sa za su yi copy na irin wayannan technology din, su shigo da shi, su yi amfani da wayannan damammakin don ya za a yi taimaki mutanen mu ya zama an rage wayannan al'amura. Muna fata, muna kuma zira wa gwamnonin na arewa ido mu gani ko za su kwaikwayi wayannan al'amura. Amma dai zai taimaka ƙwarai da gaske a sanya kyamarori. Tun kwanaki muke ta maganar ku sa kyamarori, ku sa kyamarori. Duk tsaron duniya, duk inda kuka sani ana tsaro a duniya, kyamara ce. Ku sa kyamara. To amma da yake su ma suna da interest a cikin wato violence mafi yawan su, shi yasa mafi yawan lokaci in ka ce su yi ba za su yi ba. Amma what is in kyamara? Me a cikin kyamara? Me nawa za a kashe a sa wa Kano kyamara? Nawa za a kashe a sa wa Katsina kyamara? Nawa za a kashe a sa wa Zamfara kyamara? Nawa za a kashe a sa wa Kaduna kyamara? Nawa za a kashe a sa wa Maiduguri kyamara? Nawa za a kashe a sa wa Yobe kyamara? Nawa za a kashe a sa wa Bauchi kyamara? Nawa za a kashe a fara tashin drones su rika kewaye dajikan masana kallon me ke faruwa? Nawa ne? Nawa ne? Nawa ne za a yi wannan aikin a rika samun bayanai na irin abubuwan da suke kaiwa da komowa? Ba wasu kuɗi ne masu kirki. Ya ci yaro ɗaya, yaro biyu, cinye su iska a banza. Ya kamata aikin mu daina ba da shawara don mun hango abu a nesa sanar da ku. Da yawa waɗanda suke kewaye da ku ba za su iya zuwa sanar da ku irin abubuwan ba. Amma we are very much lucky, alhamdulillah, bayanukan mu suna zuwa har kunnuwanku. To if you is right, ku zauna ku ga yadda za ku iya shawo kan wa'annan al'amura, ku zauna ku ga yadda za ku iya tattaunawa don ku taimaki al'ummar ku. Cikin ku tabbas akwai mutanen kirki, akwai waɗanda su taimakon al'umma ne a gaban su. Ba za ka taɓa haɗa al'umma ka ce musu gaba ɗaya mutanen banza bane ba, ba zai yiwu ba. Amma dai iyakanmu, iya abin da Allah ya bamu shine baki da kuma nazarin da zamu faɗa mun faɗa. Ko kuma ko Allah ya bawa madafin iko, ku ya bawa dama a hannunku, mu dai mun faɗa kuma mun tabbatar da abin da muka faɗa is possible, mai yiwuwa ne. Is possible, mai yiwuwa ne. Is possible, is possible, mai yiwuwa ne. Is possible, mai yiwuwa ne. Ba abu ne da nake faɗarsa wanda ba zai yiwu ba. Is possible, is more than possible, mai yiwuwa ne. Saboda haka in za a yi, ba doguwar hanya ba ce, ba dogon layi ba ne, ba dogon turanci ba ne. Kawai a ba su dama a nemo kamfanin da za su zo su kalli jihar gaba ɗayanta, su kalli location da za a saka yana abubuwan, su kalli mashigarku, su kalli mafitarku, su kalli kaza, su kalli kaza, su cost, ce ga abin da za ku ba su, ku ba su yi muku aiki. Shikenan, su ɗebo yaranku su koya muku yadda ake sarrafa, musamman jihohin nan irin su Kaduna, irin su Katsina, irin su Zamfara, irin su Kano, irin su Kaduna, duk akwai wato hukumomin sa kai da gwamnatoci na jihohi suke budewa. Ya zama kun karfafe su da wayannan bayanan sirrin. Yaren daba zai ƙare, sara suka zai ƙare, abubuwa da yawa za su ƙare, za a daina. Saboda me? Kyamara tana kallon kowa, kyamara na kallon kowa, kyamara na kallon kowa. Ku fara zuba a manyan titunan ku, daga baya ku fara shigowa har unguwanni, har unguwanni kowa ya saka. Hankali a hankali a hankali a hankali har a samu bayanai da zai zama cewa kowa yana tsoron ya aikata laifi. Dama shine asalin tsaro, a ce ma ba a aikata laifin ba, a ana tsoron aikata laifin, to an gama samun tsaro. Allah ka ba mu cewa lafiya.